A duniya da Najeriya ga cewar wasu su ce virus, coronavirus, ko su ce ƙarya ne, ko su ce akwai siyasa, ko su ce akwai tattalin arziki, ko su ce akwai neman kuɗi. Duk wannan gaske ne. Ko ma me za su faɗa? Akwai siyasa, wannan ba mamaki. Biological weapons ba mamaki. Tattalin arziki ba mamaki. Wasu mutane za su ci riba da wannan rigima, ba mamaki. Wasu kuma za su yi sa'a, ba mamaki. Tunda yanzu ma gashi ta kawo gudunmuwa, har wani ba da yanzu ke cewa an tara wajen biliyan 100. Ya ce to Allah ya kiyaye. Ko? To, amma ko me, ko ka zo ka ce ƙarya ne, ko ka zo ka ce siyasa ce, ko ka ce ƙirƙirarsa aka yi, ko ka ce biological weapons ne, ko ka ce hanya ce ta tattalin arziki za a karya na China ko na duniya ko kaza, ko me za ka faɗa duk mai yiwuwa ne. Amma wannan cuta akwai ta. Abin da ya sa akwai ta, akwai abu huɗu. Na farko, likitocinmu da muka yarda da su, kamar shi Professor Brodo, kamar Professor Mu'awiya, kamar Professor Abdulrazak, kamar Dr. Ibrahim Shabaru, da ragowar likitoci kamar su Dr. Sani Gwarzo, duk waɗannan, waɗanda Nasiru Sani Gwarzo, likitocin da muka san nagartarsu, muka san amanarsu, muka san mutuncinsu, suka zo suka ce akwai cutar nan, babu abin da ya sa ba za mu yadda ba. Ɗaya kenan. Na biyu, labarai da muke gani a manyan kafafen yaɗa labarai ana ta kullum, wanda ya tabbatar maka akwai shi. Da garuruwa kana kallo yana ci, kuma da jaridu, wanda ya tabbatar ciwon nan akwai shi. Ƙaryata shi, to kayi ƙaryata gaskiya. Ɗaya kenan. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu yarda da bayanin ƙwararren likita. Kamar daga cikin Muwaɗɗa cewa ya tambayi mara lafiya, an haɗa shi da likita, aka ce akwai likitoci guda biyu. Yace wanda ya fi ƙwarewa? Aka ce ya Rasulullah, a likitan ma akwai ƙwarewa? Ya ce ƙwarai, wanda ya fi ƙwarewa shi zai duba shi. Idan mutum bai ƙware ba ya je ya hukunci ba daidai ba, sai ya biya. Kamar daga cikin Muwaɗɗa. Sannan kuma malamai na musulunci sun haɗu akan cewa, kuka ce ra'ayin jumhur, in likita ya baka umarni ka saba masa ka mutu, ka kashe kanka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a rashin lafiyar da ya bar duniya, likita an zo masa da likita ƙwararre, aka zo da shi daga tafiyayya daga wata ƙasa, saboda ƙwarewarsa ya zo duba Annabi ya ce abin da ya sa kanka yake ciwo, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa yakan yi ciwo sai an ɗaure shi da ƙarfi yake samun sauƙi. Wani lokaci kuma kamar daga cikin Bukhari sai an ɗebo randuna kamar guda bakwai, shine randa bakwai da ake gani Alhaji Nasiru mai randa bakwai, cewa randuna guda bakwai, ya ce a je a buɗe tukwanen da ba a fara buɗe su ba da safe, waɗanda ba a fara buɗe su ba sun sami iska, a ɗebo ruwan waɗannan randunan guda bakwai waɗanda suke wani bai buɗe su ba tun jiya, a tara wannan ruwa a dinga kwara masa saboda temperature sa ta ɗaga. Da haka a dinga zuba masa ruwa a ka saboda temperature sa ta ƙas. Wannan likita ya ce to gashin kanka ya yi yawa, sai ka yi aski, ƙwaƙwalwarka tana kanka baya samun isasshen iska. Annabi iya da aka yi masa kwalkwal, ya karɓi umarnin wannan likita, aka yi masa kwalkwal. To kai da wani dalili ba za ka karɓi umarnin likita karɓaɓɓe ba? Babu. Dole in dai musulunci za ka bi, to ba ka da hujjar za ka saba umarnin likita ƙwararre. Kuma a tsari na addinin musulunci, kowane mutum da ya zama professionals, dole ka girmama profession nasa. In dai ba ka same shi da cin amana ba, sannan za ka kama shi da hukunci. Sannan kuma kamar yadda ya zo ya afku a Katsina, mutane suka zo kawai akan magana sallar Juma'a, suka zo suka yi ta ƙone-ƙone. Wannan jahilci ne. Ka duka zo kana ƙoƙƙona dukiyar mutane kana rigima. In ka koma cikin Mi'iyar na Wansharishi, wanda Mi'iyar Wansharishi ya mutu shekara ta 900 ko da 11 ko da 12 ko da 13 ko da 14. Ya tara fatawoyi na maganganu, abubuwan suka afku sababbi, malamai suka yi musu fatawa. Akwai lokacin da aka waye gari aka daina sallah gaba ɗaya a ƙasashen musulmi, musamman na irin su Algeria, Tunisia, Morocco, Andalus. Ran Juma'a kawai za a fito, da an yi Juma'a sai a haɗa da la'asar. Ni kaina na yi sallah a Tunisia a masallaci irin wannan. Da An ce assalamu alaikum a sallar Juma'a, har yanzu sun ajiye wannan a matsayin tarihi. Sun yi kimanin fiye da shekara 500 da an yi sallar Juma'a, minti 5, 10, 15 an tashi an kabbata sallar da asar, kowa ya koma gida kuma sai wata Juma'a. Akwai wuraren da kuma aka yi sallar magariba da isha za a hada, ba kai ba asuba ba a zahar ba da asar, haka za ka zauna. Kuma Sayyidina Ali yana halifa, masana suka zo suka ce za a yi zafin rana gobe, ya ce a zo a yi sallar Juma'a ƙarfe 9 na safiya don kowa ya koma gida ya zauna. Daga ba mutum zaka zo ka cewa za ka yi rigima in an ce ba za a yi sallar Juma'a ba, ka zo ka cewa za a hana sallah. Me ne? Ba magana ce ta hana sallah ba, magana ce ta umarnin likita da ya ba da umarni da ya zama dole ka bi umarninsa. Idan likitoci suka zo suka ce ya kamata mutane ku dinga rarrabuwa, ku dinga cakuduwa. Yanzu Amr bin As, lokacin da aka zo aka yi wannan zamanin Sayyidina Umar, ya zo ya ce da Abu Ubaida Aljarrah, inda muke zaune contamination ne na bacteria, mu tashi. Abu Ubaida ya ce ba za mu tashi. Ya ce to shi kenan. Aka ta mutuwa. Abu Ubaida ya zo ya mutu, aka zo aka ɗauko Mu'azu bin Jabal, aka ce shine shugaba, ya ce mu tashi daga wajen nan, in muna nan wajen da muke zaune ba za mu daina mutuwa ba. Suka ƙi yarda da shi. Mu'azu ya mutu, matansa suka mutu da 'ya'yansa. Abu Darda ya zo ya zama shi ne komanda, ita suka ƙi yarda da shi, suka mutu. Aka ce shi ne komanda, ya ce yau ni ne mai iko, mu tashi daga nan. Suka tashi suka hau kan tudu, kowa ya tafiya, sai aka ce kada a tsaya waje guda, ba a sake mutuwa ba. To kuma ka koma cikin littafan tarihi irin wannan shekara ta 400, 500, 600 bayan hijira. Yanzu da aka zo aka yi fatawa aka ce mutumin Andalus, Spain da Algeria da Morocco aka haramta musu zuwa aikin haji, sai suka shekara 200 ko 300. Ibn Hazm bai taɓa zuwa aikin haji ba. Ibn Abdul Barri bai taɓa zuwa aikin haji ba. Da ragowar malamai irinsu gaba ɗaya aka yi musu fatawa haramun ne zuwa aikin haji saboda hanya ba ta da kyau. Yadda suka shekara 500, duk wanda ya rayu daga shekara ta 300 bayan hijira zuwa 500 bayan hijira ba da ya je Maka, saboda an hana. Larura ce in ta zo dole a yi aiki da wannan. Ba za ka zo ka ce ba zai yiwu ba, ba daidai ba ne idan mai zo ya rufe mu zo mu dinga cewa abu kaza ba zai yiwu ba. Kai idan malami ne kai fatawa aka kare ta ka, ba za ka so ba. Dan me likita zai fatawa aka kare ta shi kuma wanda ba fannin ka ba ne, fannin sa ne. Bare Ibrahim Shabarin nan da Professor Abdulrazak da Professor Muawiya nan da Professor Musa Burodin nan, waɗannan sun san me ƙwayar cuta, sun karanta shi, sun san ƙwayar bacteria. Lokacin da Gazali ke faɗa Ihya Ulumuddin cewa gaba ɗayan musulmi ba su da likita guda ɗaya, ya ce duk musulmi a cikin haramun suke, dan bai huɗu ƙwaya ɗaya ne shi ne ke duba kowa da kowa, ya ce shi ke duba namiji, shi ke duba matan mutane. Yace duk mun yi haram, wajibi ne a samo likita musulmi. Amma sun dogara da shi kuma da bayanin su suke aiki ba da za su yi. Ba su yi ba su ce ƙarya ba ne dan yana bai hude. Abu Jafar Mansur da ya zo saboda cutuka da suka yawa aka rasa likita musulmi da zai duba shi, bai hude aka ɗauko. To da yake daga baya wannan bai hudun ya musulunta, ya mutu shekara ta 300 da wajen 10 bayan hijira, amma ya musulunta. Wanda shine likitan farko da ya ce sai ka fara cin fruit sannan ka ci abinci. Wanda cutura da suka ce fruit ne a ƙarshe, su ma yanzu dawo fruit shine farko sannan abinci. Da aka bai kamata mu zo mu ce za mu yi rigima kan abubuwa ba, bai dace ba. Kuma bai kamata musulmi ya zama da kullum abubuwa gashi muna kallo ra'ayin aini mu ce ba mu yarda da su ba, ko mu ce a'a ba a san addini, su ake bata addini. Amma idan ka zo ka ce Allah da yake jarabar mu, wannan gaskiya ne. In ka zo ka ce mu koma ga Allah, wannan dole mu koma ga Allah da istighfari, da yawan karanta amanar rasul, da aiki da shawarwarin likitoci, da ɗaukar tafarnuwa sala ɗaya ko sala biyu, so ɗaya a sati ko so biyu a sati ko so uku a sati, ka kwankwasa ta, ka haɗa ta da zuma ka sha don ta yi maganin bacteria, don ta tare. Tunda vaccine ce za ta yi maganin nan, ba a samu ba har yanzu ba ta aiki. Su kansu China ba wai da magani ne suka warke ba, da rarrabuwa da suka yi da hana kowa yawo, da shi suka warke. Kuma wannan ka koma cikin tarihi na musulmi an yi wannan. Kuma musulmi ba su taɓa ƙaryata maganar likita ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ba Yahudiya ta koya wa Hafsa da Aisha likitanci. Me yasa bai ce a da ke kafira ce mu ba za mu da ke ba? Amma ya ce da Aisha da Hafsa ki je ki koya musu yadda ake ba da magani, yadda ake gane ciwo. Ko bai Yahudiya ce ta koya musu? Haka bai kamata mu musulmi mu zo mu dinga rigima akan abin da yake akwai shi ba. Domin labarin yanzu da can da za a faɗi magana a CNN ka yi tsalle ka ce ka yarda, haka dinga ba da labari. A ce an ba da labari a Sky News, ka ce a ba da labari a Al Jazeera, ka ce an ba da labari a BBC ka yarda, yanzu kuma su zo su faɗa kuma ka ce ƙarya suke. To me za ka yi da su jiya? Saboda yanzu bai maka daidai ba, ƙarya suke yi. Ba daidai ba ne. Amma idan ka zo ka ce a'a wannan akwai siyasa a ciki, ba mai cewa babu siyasa. A akwai tattalin arziki a ciki, babu cewa a'a. A'a waɗansu za su yi amfani da dukiyar da za a samu su azurta kansu, wani kan zai yiwu. Amma dan akwai wannan ba za ka zo ka ce ƙarya ba ne. Ba za ka ce ƙarya ba ne. Kuskure ne mu zo mu ƙaryata masu ilimi. Idan har zai zama da mu za mu ƙaryata ƙwararru a fannin su, mu ma ya kamata a ƙaryata mu in muka yi fatawa addinin musulunci. Dan me? Saboda mu ma fannin mu ne mu wani mu ƙware. In muka yi fatawa ka ƙaryata mu, za mu ce ba daɗi. Dan me su za su yi fatawa mu ƙaryata su? Ko mutanen nan mun yarda da nagartarsu shekara da shekaru. Yanzu Musa Buroda nan da ya yi shekara wajen 40 yana aiki likitancin nan, mutane sun wasu ma ji suke ba shi wasu ma. Da aka zo aka yi masa promotion ya zo ya koma BUK a matsayin lecturer, Aminu Kano a matsayin likita, ya rabu da Murtala. Ita saboda talakawa tsofaffi da mutanen da zuciyar ta makale ike ganin ba za su iya zuwa Aminu Kano ba, ya ce ya ba da rana kyauta, baya neman allowance, baya neman albashi wajen shekara 30. Duk zuwan da yake matsalar asibitin Murtala shekara 30 ba a kan kuɗi ke zo ba, a kan ganin damar kansa, a kan kyauta yake yi. Kuma ka zo ka ce wannan mutum da rayuwarsa gaba ɗaya ya mai da ita aikin na shine rayuwarsa, kuma ka zo ka ce ya magana ka ce wa makarici ne. Kuma Ibrahim Sabarin nan a yau mu a Kano ba mu a Kano da Jigawa kusan ma kusan arewa ba mu da sama da shi a sanin ƙwayar cuta mai harbi. Dr. Ibrahim Sabaru Shabaru baka da sama da shi, da shi da Professor Abdulaziz baka da sama da su. Kuma ka zo ka ce su yi magana su irin Professor Mu'awiya ka ce to ka karyata mutumin da ma kai baka ma san shi ba tukunna ma. Ka ma san shi ba bare ta tashi kai baka san shi ba. In an kawo shi cikin jama'a aka ce ware shi, ba za ka ware shi ba. Kuma ka zo ka ce ƙarya yake. Domin wancan ka da wanda za a zo a ce an ga watan azumin Ramadan ya ce ƙarya yake, bai san wanda ya ga watan ba, amma ya ce ƙarya ka faɗa. Za ka kada me da wani. Ya kuskure ne mu dinga irin waɗannan abubuwa. Babban abin da ya kamata a karantar da mu shine a karantar da mu abu. Abu na farko shine duk ran da irin waɗannan abubuwa suka afku a duniya, to in sun tafi sai sun zo da wani salo. To yaya za mu yi da salon? An yaƙin duniya na ɗaya ya tafi, mun ga me ya zo bayansa. An yaƙin duniya na biyu ya tafi, mun ga me ya zo bayansa. Kwanan nan aka yi September 11 ya tafi, mun ga me muke ciki har yanzu ba mu fita ba. An zo September 11 nan ta kawo Saddam, ta kawo Yaman, ta kawo kaza, ta kawo Suriya. Ya kamata mu koma mu yi tunani. Shin meye bayan coronavirus? Me? Amma mu zan ba mu da lissafi, kullum masifa sai ta zo ta tafi, amma mu ba ma hankali mu tsaya mu ga me muka shirya. Me muka shiryawa? Me muka shirya bayan coronavirus? Canjin da za a samu a duniya, abubuwan da za su kullo, ya za mu kalle su? Wani tunani ya kamata mu yi? Shi ya kamata. Na biyu shine wannan cuta wanda take likitoci sun kasa gano yadda za su yi maganinta. Fafutuka suke. Ga Italy, mutum 50 likitocin da suke maganinta su ma ta kashe su. Ko? Wanda da farko sun ce kare ne su ma. Amma gashi sun zo sun tafi lahira. Ya sunan sauran Trump ya zo ya dinga surutu, ina shakiyanci, yana cewa ma China virus. Shi ma yanzu gashi ya zo yana fafutuka yadda zai. Yaya za mu yi mu kuɓuta daga wannan ciwo? Shi ne abin da ya kamata mu tsaya mu kalla. Abu na uku shine cewa Muna buƙatar kyakkyawan shugabanci a rayuwarmu. Don me? Saboda yanzu ga wannan cuta ta zo, amma gaba ɗayan ƙasarmu ba mu da wani shiri sahihi, ba mu da wani shiri guda ɗaya da mu da gwamnati da kowa, ba mu da wani shiri kwakwara da zai tunkari wannan musiba. Su likitocin sun yadda haka ne, su shugabannin duniya sun yadda, su kansu suna tausayi cewar in wannan tsautsayin ya zo ya afko a kanmu, ba mu da yadda za mu yi, ba wani wanda zai iya kuɓutar da kai. In kana son ka ga gaskiya, ka sai Daily Trust ta jiya mana, ka karanta back page ɗin ta mana na Solon, ka ga me ya faɗa. Wannan kaɗai bai sai baka dama cewar ya kamata ka zauna ka yi tunani yaya za ka samar da kyakkyawan shugabanci a ƙasarka wanda zai gina ƙasarka, zai kula da lafiyarka. Amma in wannan ɓarnar, in wannan cutar ta ɓalle, ba ka da wata makoma. Da aka shi sa aka ce mutane su kama wannan zaitu, abin da ya sunanta tafarnuwa da kanumfari da citta, waɗannan su zama, ko kuma ka dinga shan ruwan albasa kofi ɗaya kullum ko su ɗaya a sati, ko ka dinga cin guda ɗaya aƙalla duk kwana 2, saboda jikinka ya samu ya boosting na immunity naka, sannan kuma ka samu kuɓuta daga ragowar ƙwayoyin cututtuka. Zaka mu daina ƙaryata gaskiya, mu daina. To mu saboda girmamawa ga likitoci da kuma shawararsu, za mu rufe karatu sai bayan sallah. Kuma lalle ne mu zama cewa mun kiyaye abin da likitocin nan suke faɗa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai za mu girmama Annabi, mu girmama maganarsa, kuma girmama yadda ya girmama likita shi da kansa. Ko babu wani wanda yake wulaƙanta likita sai ko yake wulaƙanta ilimi, ilimi ya zo ya faɗi abu, kai kuma ka ce wai ƙarya ne. Amma idan ka ce makircin tura ne, wannan ba mai shakka akan wannan, tunda kowa ya san biological weapons an yi amfani da su, kuma kowa ya riga ya san yadda ake takara tsakanin manyan ƙasashen duniya wajen ƙere-ƙere na makamai da ƙoƙarin kowa so yake ya gwada kwanji, iko yana damun su. Wannan duk ba mai cewa a'a, ba mai cewa a'a. Amma dan akwai waɗannan, sai kai ka zo kuma yana kai rufe. Ai mu za a rufe mana masallacin juma'a, ai mu za a rufe mana sallah, mu za. To yanzu in ka je ka sallah cikin gida, ka ce ba taimaka. In ya zama na zuwanka masallacin zai taimaka cuta ta yaɗu, rashin zuwanka zai taimaka, ya zama ka zauna. Haka da yawa abin da ke kwasan mu sentiment ne na san addini. Ai mu za a hana mu sallah, ai mu za a ba wanda ya sai hana sallah a duniyar nan, babu shi wallahi, ba a yi shi ba, ba za a yi shi ba a wannan lokacin. Kuma bai dan alkiyama ta zo ƙarshe, wanda kuma har yanzu ba ta zo kusa ba, shekara 100 ma alhamdulillah ba ta zo ba. Da wani to alkiyama ta kusa, ko idan ta zo kusa, oho, kawai da ka shiga uku ce alkiyama ta kusa. Akwai alkiyama za ta zo babu lissafi, Allah kai kiyamar sa babu shiri. A'a, an san ita kanta cuta in ta yi kamari da kanta za ta kashe kanta da kanta, amma kuma mutum za ta kashe kafin ta kamari. Ba za ku zo mu dogara da wannan ba. Da yawa mu sai mu dinga wai za a hana sallah. To da za a hana sallah, shi wa ko wanda zai ce dan an ce kada a yi sallar juma'a sai an warke, ko dan an ce a daina sallar jami'i sai an warke. Wa yanzu waɗancan fitoyin da aka yi a waɗancan littafai a malaman musulunci suka faɗa shekara aru aru, duk fatoyin da aka yi a waɗancan lokacin, aka hana kaza, aka hana kaza, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce shekara 60 da za ta zo masallaci na zai zama ba kowa a ciki, daga jakuna sai karnuka. Ya faɗa haka, me yake nuna mana? Aka zo juma'a 40 aka yi ba a yi sallar juma'a masallacin Annabi. Wata nawa kenan? Juma'a 40. Wata 10. To karnuka ne kawai, daga karnuka sai jakuna su ne a masallacin Annabi, saboda fitina da rigingimu na yaƙi. Amma ba a dana sallar ba kuma. Ko? Da aka zo aka yaƙi, aka rushe Ka'aba, aka cire Hajar Aswad, aka tafi da shi. Bayan sun gama tafiya da shi, ba ya dawo ba yanzu? To, su ina suke wasu tafi da shi ne? Amma ganin su, addinin nan Allah yana son kayansa, mu ko muna son sa. Amma san sa da muke ya kamata mu dinga aunawa. Amma mu dinga tashi muna cewa ai su ake hana mu addini, su ake hana mu kaza. Ya za a hana ka addini? Waye sai hana ka addini?
Amma ka koma ka yi aiki. Mu abin da muke magana, girmama maganar likita da biyayya ga umarni na likita, kamar yadda Annabi ba mu umarni. Mu da ma Allah ya sa wanke hannu sana'a mu ne a alwala. Kuma ko ni ban taba shiga gidana ba fiye da shekara 10 ba wanke hannu ba, kuma sanitizer da ni da kaya tinti. Amma wannan ba shine ma'auni ba. Ma'auni shine mu girmama likitoci, mu bi umarnin likitoci, mu yi aiki da shawararsu. Kada mu dinga ruɗuwa. Mun yadda siyasar duniya ba yadda za mu yi da ta, Allah ya riga ya ba su dama, mu ko muna da rauni. Wannan dan suna siyasar su ba zai hana mu kuma abin da ya kamata ba. Da haka ba za mu dawo karatu ba sai bayan sallah. Dan mu girmama shawarar likitoci, mu girmama umarninsu. An fahimta? Dan shi ne girmamawa mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma biye mu ga hadisinsa. Akwai mutane da yawa da Allah ya musu rasuwa, akwai